Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana neman manzon Allah ya masa izini ya shiga a wajensa. Manzon Allah ya masa izini ya shiga ba tare da manzon Allah sallallahu ya rufe abin da ya bayyana na gwiwoyinsa ba ko cinyarsa. Bayan Sayyidina Abubakar ya shigo, Sayyidina Umar shi ma ya zo ya yi istizani, aka ba shi dama ya shigo ba tare da manzon Allah ya rufe ba. Amma yayin da Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, Uthman bin Affan, khalifa na uku, ya shigo, sai ya nemi izini, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin rufewa. Suna na Aisha radiyallahu ta'ala anha suna kallo. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi ma Sayyidina Uthman izini ba har sai da ya rufe jikinsa. Shine na Aisha take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanadiyar da ya aikata wannan aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa, ashe ba zan ji kunyar wanda mala'iku suke jin kunya ba, cewa Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala an. Wannan yana nuna duka abubuwa ne wayan ga hadisai ne da ke tabbatar da wato kunya tana da kyawu a cikin musulunci, a cikin addini ana son musulmi ya siffantu da kunya. Ta amma duk da buƙatuwar mutum musulmi ya siffantu da kunya, to kar ya yarda da kuma kunyan nan ta raba shi da abin da a gaskiya. Kar ya yarda da kunya ta raba shi da yin abin da a daidai. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala, domin Allah ya kawo wannan ayoyi domin tabbatar da abin da a daidai, tabbatar da abin da a gaskiya. Shine Allah yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Duk da kafirai mushrikai suna ganin wannan misali Allah bai zo, bai kamata ya zo da shi ba, to amma Allah ya mai sa musu martani akan cewa Allah baya jin kunya da ba da misali ga abin da amme, ga abin da a gaskiya, ga abin da a daidai, ne ba da misali da ɗaya daga cikin halittunsa, kowane iri ne kuma komi kankancinsa. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba da misali a nan cewa inna Allah la yastahi min al-haqq, la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Anan yana nuna cewa kenan ga abin da ya shafi gaskiya ba a jin kunya, za a yi ƙoƙarin tabbatar da gaskiya ko da ko akwai kunya a ciki. Kunya bai kamata ta makance tsakanin gaskiya, bayyanar da gaskiya ba. Wannan shine dalilin da yasa za mu ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa matsayinsu ya fi a ba da misali, saboda sun kasance su ne mafi hankulan mutane, ana mutane suka fi kowane mutane hankali, kuma su ne waɗanda suke da tsananin kunya saboda mai kusanci su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mana sun sha wahayi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sahabbai mutane ne masu kunya, masu daraja, masu ɗaukaka. Amma duk da haka nan za mu ga cewa kunya bata hana su ga ƙoƙarin gane addinin Allah ba. Za mu ga cewa kunya ba ta yi ƙoƙarin sha makance su da ƙoƙarin gane addinin Allah ba. Kunya ba ta yi ƙoƙarin sha makance su ga tabbatar da abin da a gaskiya ba. Shi yasa da za mu dubi Ummu Sulaim, mata Abu Talha radiyallahu ta'ala anha, take cewa ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, Allah baya jin kunya ga abin da a gaskiya. Akwai wanka ga mace idan ta ga irin abin da namiji yake gani? Idan mace ta ga abin da namiji yake gani, ma'ana idan mani ya fito ma namiji haka ya fito ma mace misali, to mace za ta yi wanka idan ta ga abin namiji yake gani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata na'am idza ra'atil ma, na'am za ta yi wanka kamar da namiji yake wanka idan ta ga ruwan da namiji ya gani, ma'ana idan ta ga maniyi. Wannan kinaya ce akan maniyi. A nan muhallin shahid, wannan magana magana ce wadda akwai nau'i na kunya a ciki. To wannan kunya zamanta mace bai sa ta kame kanta ko ta hannu daga tambayar abin da ya kamata tambaya ba. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam tare da cewa matsala ce ta shafi mata, akwai buƙatar, akwai kunya a ciki, to amma a nan abu ne wanda a gaskiya manzo alaihi wasallam bai ɓoye mata bai ce na'am idza ra'atil ma, idan ta ga ruwa kamar da namiji yake gani, to babu shakka za ta yi wanka kamar da namiji yake wanka. Ashe wannan ya nuna cewa kenan bai kamata kunya ta sha makanci mutum daga abin da a gaskiya ba. Bai kamata kunya ta hana mutum faɗin abin da a gaskiya ba. Kamar wadda har yau wani mutum ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma hadisi ne ingantacce, yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da, ko kuma yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam game da cewa Ga abin da ya kasance yana aikata da shi da iyalansa. Yana son manzo sallallahu ya masa bayani. Yayin da yake tambayan manzon Allah sallallahu akan wannan matsala da ta shafe shi shi da iyalansa, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, matsayinta na matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana nan zaune kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wannan mai tambaya game da abin da ya kasance na aikata da iyalansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na kasance ina aikata wannan abin da ka tambaya tare da wannan, yayi ishara zuwa ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha a matsayin matarsa. Kun ga wannan al'amari ne wanda ya shafi mata, kuma al'amari ne wanda ya zan akwai kunya a cikinsa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya yi masa bayanin haƙiƙanin abin da addini, ya yi ma al'umma bayani abin da addini, manzo Allah ya ce na kasance ina aikata wannan da wannan, ya yi ishara ya nuna Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Muhallin shahid anan shine baya halatta mutum ya kame kansa daga barin gaskiya ko kuma ya ƙi bayyana gaskiya saboda kunya. Ko da akwai kunya, to ana ƙoƙari a bayyana abin da a gaskiya. Idan an ka bayyana wannan gaskiya, sai a kame ka a shiga wani abu wanda zai zama fadiha, kada ya zama na abu da zai zama aibi na lafuzza. To amma a faɗi gaskiya sai a kame, wannan shi a daidai. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take yabo ga mata, matan Ansar, matan Madina, take cewa madalla da mata irin matan Madina, waɗanda ya kasance kunya ba ta hana su su nemi sanin addininsu. Wannan yabo ne da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi ga mutanen Madina, mata mutanen Madina. Matan Madina kowane lokaci idan wani abu ya ɗaure musu kai na addinin su, za su yi ƙoƙari su ga sun yi tambaya domin su gane abin da a haƙiƙanin addini. To haka ya kamata a ce musulmi ya kasance kowane lokaci. Musulmi idan al'amari ya shafi addininsa, to ya ƙoƙari ya bincika ya gane, kar ya damu da kunya, kar ya ji kunya, kar hanya kunya ta hana shi. Ta amma kamar wani ambata, idan an samu abin da ake buƙata, to sai a kame, ka a ci gaba da lafuzza waɗanda ba su da kyawu, ka a zurfafa a ciki. To wannan shine halaye na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan yana cewa kenan, bisa ga wannan zamu iya cewa bai ci karo ba tsakanin hadisan da muka ambata cewa kunya tana daga cikin imani da kuma waɗanda abubuwa da suka shafi kunya, amma sahabbai suka yi tambaya akan wannan. Wannan yana cewa babu cin karo akan wannan. Don haka kenan musulmi abin da ya kamata da shi shine kowane lokaci ya yi ƙoƙarin kirda don bincika abin da a gaskiya, kar kunya ta hana shi. Sannan idan ya yi wannan, sai ya kame, kare shiga cikin lafuzza wanda ba su da kyawu. A nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali da cewa baya jin kunya ne ya buga misali da kowane irin abu, komi kankantarsa, kowane irin misali ne na abin da ya shafi sauro da abin da ya fi sauro. A nan Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali da sauro, ya buga misali da sauro, wanda ya zamanta cewa sauro yana daga cikin ƙananan halittu na Allah subhanahu wata'ala. Mun san me ake ce ma sauro? A sauro halitta ce wadda yake ya ƙarama, kuma Allah subhanahu wata'ala bai sanya mata kima a cikin idanun mutane ba. To amma Allah subhanahu wata'ala sai ya ba da misali da wannan dabba ko wannan halitta din. Domin me Allah ya ba da misali? Saboda wannan halitta halitta sace, shi halicce ta. To don haka kowane irin abu da Allah halitta, Allah na ba da misali da shiya. Shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali da wannan halittar. Wani wuri za mu ga cewa ba da sauro Allah ya ba da misali ba. Za mu ga wani wuri Allah ya ba da misali da me? Ya ba da misali da azzuba. Wani wuri kuje Allah ya ba da misali da shiya, ba sauro ba. Wani wuri kuma za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya bai ba da misali da sauro ba, bai ba da misali da kuje ba, ya ba da misali da ankabut. Al'ankabut shine gizo-gizo ko? Wani wuri za mu ga Allah ya ba da misali da gizo-gizo. Wani wuri Allah subhanahu wata'ala zai ba da misali da bawa, al'abdul mamluk, bawa wanda ake mallaka, Allah ya ba da misali da shiya. Wani wuri za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali ga bawa wanda ya zamanto cewa yana tare da waɗanda suke tarayya da shi kuma suna jayayya da juna a kansa, Allah ya ba da misali da shiya. Wani wuri kuma Allah subhanahu wata'ala zai ba da misali da ittanya, ittanya wadda at-tayyiba, shajaratun tayyiba. Wani wuri Allah zai ba da ittanya mai kyawu. Wani wuri Allah zai ba da misali da kuma ittanya wadda aka khabitha. Duka waɗannan nau'uka ne na misalai wayanda Allah subhanahu wata'ala yake basuwa daga cikin halittunsa Waɗanda yake ganin ya dace ya ba da misalai da suwa, shine zai zaɓi abin da yake ganin ya cancanta ya ba da misali da shi. Wannan yana kasancewa saboda hikimomi na Allah. Kamar wani ambata daga farko, shine na daga ciki akwai abubuwa kamar biyu da za mu ambata. Shine na farko, akwai fitowa da bayani daki-daki. Allah subhanahu wata'ala idan ya ba da misali da abu, akwai abin da Allah ke nufi da wannan. Na daga ciki shine Allah yana son ya fitar da bayani ga mutane. Akwai ƙoƙarin da Allah subhanahu wata'ala ke a nan don bambancewa tsakanin masu imani da wanda ba su da imani. Domin kowane lokaci Allah ba da misali da daga cikin abin da halittunsa, to babu shakka wannan yana ƙara imani ga waɗanda an muminai, yana ƙara musu yaƙini. Saɓanin waɗanda aka kafirai, saɓanin waɗanda an mushrikai, saɓanin waɗanda a fasikai, fiski, waɗanda irin wanda Allah ya kaddaro musu cewa za su kasance a matsayin kafirai. Sannan munafikai su kansu za su shiga cikin shakka da kwankwanto akan wannan misali da Allah ya bayar. To wayannan suna daga cikin hikimomi da Allah yake ba da misalai. Da Ankabut, wani wuri ya ba da misali da Abdul Mamluk da sauransu. Duka wayannan suna nuni akan cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba da misalai daga cikin halittunsa ga abin da ya so, kuma ga abin da ya ga dama, kuma akan kowane lokaci. Siri suke kawowa akan cewa wannan aya abin da Allah ke nufi da ita shine ciko ne na misali na uku daga cikin misalai biyu da suka gabata. Wannan shine cikon na uku da Allah ya bayar ga munafikai. Domin me? Domin sun yi inkari ga abin da ya shafi misalin da Allah ya buga. Sun kaskantar da wannan misalin, sun rena, sun walakantar, suna ganin cewa Allah bai kamata ya buga wannan misalin ba. Ai akwai kunya Allah ya buga wannan misali. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah yake inkarin cewa babu kunya ga Allah. Allah baya jin kunya ne buga misali da kowane irin misali na wani abu daga cikin halittunsa ko kankancinsa. Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu, sannan kuma da ta hanyar As-Suddi. Wa'annan shine zance na farko wanda kamar wanda muka ambata, Imam Ibn Jarir Tabari ya fitar da shi, kamar wanda Ibn Abi Hatim ya fitar da shi a cikin tafsirinsa. Kuma sun fito da wannan ta hanya guda biyu ko kuma ta hanya guda uku. Hanya ta farko, hanya Abdullahi dan Mas'ud. Hanya ta biyu, hanya ta Abdullahi dan Abbas. Hanya ta uku shine ta hanyar Suddi. Wannan shine abin da su Ibn Jarir Tabari suka fitar. Akwai zance na biyu da malamai suke kawowa a ƙarƙashin manuwar Allah subhanahu wata'ala da wannan aya da Allah ya buga misali da sauro, ya ba da misali da Ankabut kamin sauro, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali da abin da ake cewa azzubab, shine kuje. Don haka bisa ga wannan sai ahlud dalala.
Na'am.
Ahlud dalala, can mun ji almunafiqun ko? To nan shine ahlud dalala. Zance na biyu, ahlud dalala sai suka yi inkari ga wannan abin da Allah ya ba da misali da shi. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya saukar da wannan aya akan cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Mun ji zance guda biyu kenan. Kun ga zance na farko ya kasance ne kamar martani ne da raddi ga munafikai. Amma na biyu shine ahlud dalala. Ahlud dalala bai shafi munafikai kadai ba, an gane ko? Ya shafi dukkanin waɗanda ke bisa ga banna, ko da ba munafikai ba ne sun yi inkari. Ya shafi mushrikai, ya shafi Yahudawa, ya shafi fasikai waɗanda Allah ya rubuto mu akan cewa za su dawoma a cikin kafirci, cikin iliminsa ya gabata. To duka sun shiga a cikin ahlud dalala. Ahlud dalala, ahlud dilala, ahlud dulala, duk ana faɗi, ya shiga a cikin wannan. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar. Kuma wannan shi ma Ibn Jarir Tabari ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, kuma shi ma Ibn Abi Hatim ya fitar, kuma Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani rahimahullahu ta'ala, wannan magana ita ce abin da ya zaɓa daga cikin wannan ruwayoyi guda biyu, ruwayar tabbatar da inkari akan munafikai da kuma ruwayar tabbatar da inkari akan ma'abuta bata. To duka Ibn Jarir, Ibn Hajar Asqalani rahimahullahu ta'ala ya tara wayannan ruwayoyin guda biyu, wanda ya zamanta cewa ya tabbatar da cewa ya zaɓi wannan ruwaya akan cewa ita ce tafi zama daidai daga cikin wayannan ruwayoyin guda biyu da muka ambata. Kuma wannan ruwaya ita ce ruwaya wadda ta zo ta ɓangaren Qatada, saɓani waccan ta farko ta zo wajen Abdullahi dan Mas'ud da kuma Abdullahi dan Abbas da kuma As-Suddi. Zance na uku shine zancen cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da wannan misali ne a matsayin domin ya ba da misali ga abin da ya shafi duniya. Kamar a nan Allah na ba da misali ne da duniya, shi yasa sai Allah ya ba da misali da sauro, cewa kamar wanda sauro yake rayuwa ta haya ma ja'at, kamar da yake cewa Innal ba'udata tahya ma ja'at fa idza saminat matat. Shine sauro, Allah ya bada misali da sauro a cikin wannan ayar domin ya bada misali da duniya, domin a nuna cewa duniya ba komai bace. Shine sauro duk lokacin da ya zama cewa ya ji yunwa, an gane ko, yana rayuwa yayin da yake jin yunwa, ma'ana lokacin da cikinsa bai cika ba, lokacin da bai koshi ba, yana rayuwa rayuwa mai kyau. Amma da zarar ya cika, to sannan ne mutuwa take zo masa. To shine zance na uku da suke cewa Allah ya bada misali da sauro a nan domin bada misali da duniya, domin a nuna matsayin duniya. Don haka sai suke cewa a nan kamar Allah yana cewa kafirai waɗanda ba su ba da gaskiya ga Allah ba, waɗanda suka ƙi yin imani da Allah subhanahu wata'ala, to haka Allah subhanahu wata'ala zai musu talala sai lokacin da suka samu gindin zama a duniya, suka saki jikinsu, sai Allah subhanahu wata'ala ya zo musu ya kama su bagtatan girshi ba tare da sun shirya ba. Wannan shi yasa Allah ya bada misali da wannan domin ta zama misali kamar ga duniya a wajen kafirai, cewa duk lokacin da suka sakankance suka yi talala, Allah zai musu talala da sun samu yalwa, sun sake jikinsu, suna cikin nishadi, sai Allah ya kama su sai ya halakar da su. Wannan shine zance na uku da malamai suka kawo, kuma wannan zance shine wanda ya zo ta ɓangaren Arrabi. Arrabi ya zo da wannan zance. A nan za mu ga cewa ƙarƙashin ma'anar wannan aya mun fito da maganganu guda uku. Magana ta farko, a tabbatar da cewa wannan ayar ana magana ne akan munafikai, saboda inkarin da suka yi da misalan da Allah ya bayar, sai Allah ya saukar da wannan aya. Abu na biyu shine shi ma inkarin da ahlud dalala suka yi dangane da misalan da Allah ya bayar da kuma wulakanta misalan da Allah ya bayar, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Kun ga in muka dubi anan, wayan ga maganganu guda biyu suna nuni akan sababin nuzul, ko ba haka ba? Kamar suna nuni akan saukar ayar. Dalilin saukar wannan aya su ne wa'annan abubuwa guda biyu. Zance na uku shi kuma baya nuni akan, shine zance na Arrabe, shine kwatanta duniya da misalin sauro, ta yadda cewa sauro idan ya ji yunwa yake samun yayyalwa ya gudanar da rayuwarsa, amma da ya ci ya ƙoshi, to sannan ne mutuwa take zo masa. To haka aka siffanta kafirai. Wannan zance na uku babu bayani akan tabbatar da sababin nuzul a ciki, ma'ana babu ishara akan cewa a sanadiyar saukar wannan ayar shine cewa ga wani abu wanda a sanadiyar saukar ta, babu shi a cikin wannan zance na uku. Don haka zantuka guda uku, amma biyu ke da bayani akan sababin nuzul. To wannan shine dalilin da yasa malamai suka juna ilimi cewa wannan aya, inna Allaha la yasa an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bihadha mathala, har zuwa ƙarshe. Shin tana da sababin nuzul ko ba ta da sababin nuzul? Sai malamai suka juna ilimi. Wannan shine sanadiyar saɓani, saboda wa'in gazantuka da aka samu guda uku akan cewa mina na Allah ke nufi da wannan ayar. Zantuka guda biyu suna tabbatar cewa akwai sababin nuzul, amma zantuka zance na farko na ƙarshe shi kuma wanda ya zo daga Rabe yana tabbatar cewa kamar babu sababin nuzul. Mun samu zantuka guda uku. A nan za mu yi bayani akan bayanu nau'il khilaf. Mi ab bayanin irin wannan saɓani da ya zo a ƙarƙashin ma'anar wannan ayar? A wannan saɓani shi malamai suke ce ma wato ikhtilafu tanawwu, ikhtilaf na saɓani, ma'ana saɓani ne wanda ya zama na tanawwu, wanda an na cikin gida, ba na raba hannun riga ba, ma'ana kamar duk suna bisa ga hanya ɗaya. Hanya ɗaya a nan shine cewa dukkanin wayannan maganganun suna komawa ne ga ma'ana ɗaya, shine cewa adamu istihya illahi min darbil amsal fi sabili ihqaqil haqq. Shine Allah subhanahu wataala baya jin ku, ita ce ma'anar guda. Duka wayan maganganu suna koma ne zuwa ga abu guda, shine cewa Allah baya jin kunya na ya buga misali domin tabbatar da abin da a gaskiya. Duk abin da a gaskiya Allah baya jin kunya ya bada misali domin tabbatar da shi. Ko da ko masu ganin cewa abin nan da an ka buga misali da shi cewa walakantacce ne, ko da wasu na ganin haka, kamar da kafirai suka gani, kamar da munafikai suka gani, kamar da ahlud dalal suka ga cewa abin da aka buga misali walakantacce ne. To abin da an manuwa anan shine wannan sabani sabani ne na cikin gida wanda ba a samu rabuwar kai ba, bai hannun riga ba, saboda yana koma ga ma'ana ɗaya. Ruwaya ta biyu ita ce ruwaya da ta zo ta ɓangaren Abdullahi dan Mas'ud, ta zo ta ɓangaren Abdullahi dan Abbas da sauran malamai. To za mu ga cewa ita ma bata inganta ba, kamar da malaman Hadisi suke tabbatarwa. To amma Alhafiz Ibn Hajar Asqalani rahimahullahu ta'ala da ya zo ƙarƙashin wayannan ruwayoyi, ya yi ƙoƙarin cewa wannan ruwaya ta farko cewa ta ɗan Abbas babu shakka bata inganta ba, ita ma ta biyu bata inganta ba, amma ya zaɓe ta saboda me? Saboda za mu ga cewa malaman tafsiri, tare da cewa ruwayoyin an ishara da raunin su, to amma dukkanin malaman, kusan mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan kamar raddi ne Allah subhanahu wata'ala yake yi ga mushrikai da Yahudawa da kafirai akan inkarin da suka yi na cewa Allah subhanahu wata'ala ya buga misali da wani abu wanda awalakantacce. Suna inkari cewa baya dacewa Allah ya buga misali da wannan abin, alhali shi kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allah baya jin kunya ya buga misali, kowane irin misali ne na kowane irin halitta, kuma komi irin kankantar wannan halitta, in dai halitta ce daga Allah subhanahu wataala. Kun ga a nan Allah ya mayar da martani ga mushrikai, ya mayar da martani ga Yahudawa, ya mayar da martani ga munafikai akan inkarin su na ba da misalin da Allah ya yi da wannan halitta kankanuwa, ita ce ba'uda, shine sauro. To a nan za mu ga cewa malamai babu shakka sun tafi akan cewa a wa'annan ruwayan guda biyu ba su inganta ba. Ruwaya ta farko ta Abdullahi dan Mas'ud shine saboda akwai wanda ake ce ma al-Kalbi. Kalbi yana daga cikin wayanda ya zama cewa suna da rauni idan sun zo a cikin ruwaya ko kuma sun zo a cikin isnadin hadisi, akan raunana hadisin saboda kasancewarsa shi al-Kalbi. Sannan na biyu akwai Abdulgani wanda ake ce ma al-Thaqafi, shi ma ya zo a cikin wannan ruwaya ta biyu daga cikin ruwayoyin da suka zo na wannan tabbatar da cewa ga abin da Allah yake nufi da wannan ayar, cewa kuma yana nuni akan sababin nuzul. To shi ma saboda zuwa Abdulgani al-Thaqafi, shi ma ya nuna cewa waɗannan ruwayoyin duka ba su inganta ba. To amma waɗannan duk da ba su inganta ba, Imam Sayyidi rahimahullahu ta'ala ya yi ishara akan cewa wannan za a yi riko da shi, kamar wada Alhafiz Ibn Hajar Asqalani rahimahullahu ta'ala shi ma ya yi ishara akan cewa za a yi riko da wannan, kamar wada Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala shi ma a cikin littafinsa ya yi ishara akan cewa za a yi riko da wannan. Sannan Imam Shaukani rahimahullah shi ma a cikin littafinsa Fathul Qadir ya yi ishara akan cewa za a yi riko da wannan duk da kasancewa cewa ga abin da ke ɗauke da waɗannan ruwayoyi ɗin. To amma me? Amma za a yi riko da wannan saboda me? Saboda wannan yana daga cikin abin da yake ba da ma'ana, ko da ba shi ne sanadiyar saukar ayar ba, babu shakka ya shiga a cikin abin da ke iya zama dalili wanda ke karfar da hituwa da ma'anar wannan ayar. Don haka kamar ya zama tafsiru bil ma'ana, ya zama mai abin da ke jama'a tafsiru bil ma'ana. Don haka kamar waɗannan babu shakka malamai sun yi amfani da damar cewa ko da wannan ba shi ne sababin nuzul ba, ta ko da bai inganta ba, to amma in aka dibi ta ɓangaren ma'ana, ta ɓangaren ma'anar da ayar take ɗauka da abin da Allah yake nufi, to babu shakka za mu ga cewa wannan yana ba da ƙarfi, ma'ana a iya cewa kenan wannan yana iya ɗaukar ma'anar cewa ko da abin da ya zo sababin nuzul na wannan ayar bai inganta ba, to wannan yana iya shiga cikin abin da ake ɗauka cewa babin ma'ana ya fito da ma'anar ayar akan cewa babu shakka martani ne Allah ya maisuwa. Kuma shi yasa Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala ya yi ishara shi ma akan wannan a cikin littafinsa cewa wannan martani ne Allah ya mayar ga waɗanda suka yi inkari. Don haka wannan za a yi riko da shiya ko da ruwaya tana da rauni akan cewa sababin nuzul bai zo na wannan ayar ba, cewa wannan dalilan su ne dalilai na saukar wannan ayar akan me ahlud dalala, cewa an yi inkari akan su. Illa ruwaya ta uku ita ce za a inkarinta, kuma shine abin da malamai suka yi inkari, ita ce ruwaya ta zo ta ɓangaren Rabi bin Anas. Malamai sun tafi akan cewa wannan ruwaya ce gariba, ma'ana garib, kuma la yasih, baya halatta a ihtijaji da ita, na nuna cewa ga don misalin da ya bayar cewa Allah yana ba da misali ne zuwa ga duniya ta yadda kafirai idan suka samu ni'ima za su kankance, sai sun sake jikin, sai Allah subhanahu wataala ya aiko musu da halaka, sai su halaka. To babu shakka malamai duka sun yi inkari akan wannan cewa wannan bai tabbata ba, kun babu wani dalili na shari'a da za a tabbatar da shi akan ƙarƙashin cewa wannan shine sanadiyar da Allah ko kuma abin da Allah yake nufi da inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. To amma Wannan shi kaɗai ne za a fitar. To amma sauran guda biyu ana tabbatar da suwa akan cewa wannan inkari ne da Allah subhanahu wata'ala yi akan mushrikai. Don haka kenan ko da sababin nuzul din bai tabbata ba, malamai sun sanya shi a matsayin cewa wannan inkarin da Allah ya yi da martanin da Allah mai suwar zuwa gare su yana zama kamar sababin nuzul na wannan aya din. Don haka da wannan za a yi cewa za a yi riko da wa'anga zantuka guda biyu, cewa za a yi aiki da suwa in ma inkari akan munafikai ko kuma inkari akan ahlud dalala. In ma mun ɗauki ahlud dalala, to munafikai sun shiga a ciki, kafirai sun shiga a ciki, sannan Yahuda sun shiga a ciki. Da wannan za mu cewa kamar da Alfarra ya ambata a cikin Ma'anil Qur'an nashi, ya rinja da cewa fama fawqaha, abin da ake nufi shine fama huwa akbaru minha, wa huwa abin da ake nufi al-ankabut wa dhuba. Wannan misali da Allah ya bayar cewa an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, yana nufin fama huwa akbar minha. Akbar minha, Ibn Alfarra yakan ce abin da ake nufi a nan shine adh-dhuba, shine kuda da kuma me, da kuma al-ankabut, ma'ana gizo gizo gizo. Wannan shine abin da malamai suka ambata, kuma wannan babu shakka ya fi zama daidai bisa ga abin da muka ambata na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari ya fitar da shi ko Muslim ya fitar da shi. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Sai yake cewa wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Anan malamai sun ƙari juna ilimi akan cewa me ake nufi da yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Wane ne faɗi wannan? Wannan magana maganar waye? Magana ce ta kafirai ko magana ce ta Allah subhanahu wata'ala? Zance na farko shine malaman da suka tafi akan cewa wannan zance ne na Allah subhanahu wata'ala. Allah shi ya faɗi wannan cewa yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Wannan misali da Allah yake basuwa, misali da Allah yake bugawa da shi, a mutane da yawa sukan ɓace sanadiyar wannan misali da Allah ya bayar, sannan mutane da yawa sukan shirya sanadiyar da Allah subhanahu wata'ala buga wannan misali. Don haka kenan wannan misali za mu iya cewa mutane suna kasuwa gida biyu dangane da shiya. Akwai waɗanda za su ɓace, akwai waɗanda za su yi imani. Dama muminai su ne suna da imani, sun gaskata, sun miƙa wuya. Duk misalin da Allah yake bayar, babu abin da ke ƙara musu sai dai yaƙini, za su ƙara imani. To amma waɗanda ba muminai ba, kafirai, su suke ɓacewa da misalin da Allah yake bayarwa. Don haka a nan misali ne Allah subhanahu wata'ala ya bayar wanda yake kuma da yawa za su ɓace da wannan misalin, kuma da yawa za su shiryu da wannan misalin. Wasu malamai sun faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗi wannan zance. Abinda ake nufi shine lokacin da Allah ya ce makafirai ma za arada Allah bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan misali? Fal ijaba alaihim, lokacin da Allah kafirai suka ce ma Allah subhanahu wataala ma za arada Allah bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan misali da ya bayar? To ansar da Allah zai ba su a nan shine cewa yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Sai zamanta cewa wannan ansa ce Allah ya basuwa bisa ga tambayar da kafirai suka yi cewa me Allah yake nufi da wannan misali da ya buga da shi. To sai Allah ya ba da ansa akan cewa yudhillu bihi kathiran, wannan misali ne wanda ma'ana mutane da yawa suke bacewa sanadiyarsa ko sanadiyar shi, sannan da yawa kuma suke shirya sanadiyarsa. Sai zan Allah ne ya ba da misali, ya faɗi wannan a matsayin ansa ga tambayar da kafirai suka yi. Wannan zance na farko kenan, kuma babu shakka wannan zancen akwai aya ta Alƙur'ani da ke karfar da shi, da Allah yake cewa kazalika yudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Kamar haka Allah subhanahu wataala yake batar da wanda yake so, sannan kuma yake shiryar da wanda yake so, kamar da ya zo cikin Suratul Mudaththir. Sannan akwai zance na biyu, shine zancen da ake cewa kafirai su ne suka faɗi wannan magana, ba Allah subhanahu wataala ba. Malamai sun ƙari juna ilimi. Wayansu malamai na ganin cewa fasikai a nan su ne almunafiqun, munafikai ake nufi. Wayansu malamai suna ganin cewa kafirai ake nufi a nan. Wanda suka tafi akan cewa kafirai ake nufi da wanda suka tafi akan cewa munafikai ake nufi, Za mu ga cewa saɓanin da ke tsakaninsu shi ma saɓani ne na ikhtilafu tanawwu, bambanci ne na lafazi kawai, amma ma'ana tana koma zuwa ga abu ɗaya, shine misalin da aka bayar ga waɗanda suka walwale alƙawali, suwaye, kafirai ne ko munafikai ne? To a nan za mu ga cewa an samu bambancin lafuzza. Kuma zance na farko an same shi daga Abdullahi dan Mas'ud, kamar da an same shi daga Abdullahi dan Abbas, kamar da an same shi daga Arabi bin Anas. Duk sun zo da wannan zantuka akan cewa abinda ake nufi da alfasikin a nan shine munafikai. Sannan an samu zance na biyu da ke nuna cewa kafirai ake nufi, kamar da shi ma ya zo daga dan Abbas, Abdullahi dan Abbas, sannan ta hanyar Mujahid. Kun ga in muka dubi wannan zantuka guda biyu cewa munafikai ake nufi ko kuma kafirai ake nufi, za mu ga Abdullahi dan Abbas akwai ruwaye guda biyu daga wajensa. Ruwaya ta farko ya tafi akan cewa munafikai, ruwaya ta biyu ya tafi akan cewa kafirai, duk ya tabbata a gare shi. Shi ma abinda a sanadiyar sabanin malamai akan wannan shine misalin da aka ambata, shin misali ne na ma'ana al'am ko kuma misali ne na ma'ana al-khas? To wannan shine dalilin da yasa malamai suka ƙari juna ilimi. Shi yasa muka ga Abdullahi dan Abbas yana da zantuka guda biyu. Wani wuri ya ce munafikai ake nufi, wani wuri ya ce me, ya ce abin nan, wani wuri munafikai, wani wuri ya ce kafirai. Amma duka suna ɗaukar wannan ma'ana ta fasikai. Duk wannan yana ɗaukar ma'ana fasikai. Kuma shi yasa Abdullahi dan Abbas ya yi ta'abiri da ibarori guda biyu. Wani wuri ya yi ta'abiri da ibara ta kafirai, wani wuri ya yi ibara da me, ta almunafiqun, wanda ke dukkaninsu yana ɗauka. Kamar wada insha Allah ta'ala za mu ji, duk da ana nuna lokaci ya tayi, mu je a gurguje. A nan za mu ga cewa yadda za mu yi mu yi jam'i tsakanin waɗannan ruwayoyin guda biyu da ke nuni akan kafirai da kuma munafikai shine, za mu ga cewa babu shakka zantuka guda biyu da suka zo wajen Abdullahi dan Abbas akan cewa almunafiqun da kuma alkufar, duk Abdullahi dan Abbas ya tafi akan wannan. To za mu ga cewa kamar da ruwaya ta farko Abdullahi dan Mas'ud ya yi masa muwafaka akan wannan da kuma Arabi bin Anas. Abdullahi dan Abbas za mu ga cewa akwai abin da muka ambata ɗazu cewa a tafsiru bil ma'ana. A tafsiru bil ma'ana shine Abdullahi dan Abbas yayi anan. Domin in muka ɗauki kafirai, fasikun anan yana ɗaukar kafirai, sannan kuma yana ɗaukar munafiqun, duk wannan yana ɗauka. Domin munafikai kafirai ne, ko ba haka ba? Sannan kuma fasikai su ma suna kasancewa kafirai, duk da fiski yana kasancewa kashi biyu. Akwai fisk wanda al-mukhrij anil milla, wanda ke fitar da mutum a cikin musulunci. Sannan akwai fisk wanda a fisk duna fisk, ma'ana al-kufr duna kufur, ma'ana kafirci wanda bai fitar da mutum a cikin musulunci. To sai a ce mai fisk duna fisk ko kuma kufur duna kufur. Duk wannan yana ɗauka, kamar da zamu ji insha Allah ta'ala a gurguje. To zamu ga Abdullahi dan Abbas, zamu ga cewa wani wuri Allah subhanahu wata'ala ya siffanta munafikai a matsayin fasikai, kamar da Allah yake cewa innal munafiqina humul fasiqun. Kun ga anan munafikai an siffanta su a matsayin me? A matsayin fasikai. Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara mana lokaci muka sake haɗuwa a cikin masallacin nan domin wato ci gaba da gudanar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, wanda babban malaminmu Fadilatu Sheikh Dr. Faruk Siddiq Tindi yake wato gabatarwa. Allah ya saka masa alkhairi da kuma duk wanda ya ba da gudunmawa wurin gudanar da wannan tafsiri mai albarka. Abinda wato za mu sanar da yan uwa shine wannan tafsiri kamar da kuke gani yana gudana ne a cikin wannan masallaci mai albarka, sannan kuma ana yaɗa shi a kafofi daban-daban wato na sadarwa. Na farko ana yaɗa shi a cikin gidan rediyon Raihan daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana. Sai wato gidan talabijin na Hijira, wato Hijira TV, shi kuma za a dinga yada shi da ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare.
Sai kuma WhatsApp group namu mai suna Markazul Ihsan, shi ma nan ana yada dukkanin darussan da suke wakana ko kuma gudana a cikin wannan masallaci, musamman shi wannan tafsiri din.